Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe wasu manoma a jihar Neja tare da ƙona motar da ta yi dakon kayan amfanin gona. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba da farfadowar tattalin arziki da hukumar ƙididdigar ƙasar ta ce an samu. Jami'an tsaro a ƙasar Libya sun tsare bakin haure sama da 300. Shugabannin ƙasashen G20 sun fara wani taro a ƙasar Italiya wanda zai mayar da hankali kan rikice-rikice da ake fama da su a duniya. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. A Najeriya, 'yan bindiga a jihar Neja sun kai hari kan wasu manoma kan hanyarsu ta komawa gida daga girbin amfanin gona, inda suka hallaka akalla mutane bakwai tare da ƙona motar da suke ciki makare da buhun amfanin gona a ƙaramar hukumar Mariga ta jihar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana da rahoto a kai.
Harin wanda shugaban karamar hukumar Honorable Abbas Kasuwan Garba ya tabbatar min faruwansa ya sake jefa fargaba a zukatan manoman yankin a daidai lokacin da suka fara girbin amfanin gonansu.
An rasa rayuka wanda ya hada da su masu gonaki da ke yankin, sai kuma wasu daga cikin 'yan bangar namu. Bayan sun gama aikin su na gona, sun lodo kayan su a mota, suka kona motan tare da wannan lodin da ke cikin motan na kayan gona da.
Musa Babba Bangi, ɗan uwan wasu daga cikin manoman da harin ya shafa ne, ya koka kan sabon salon da 'yan ta'addan suka ɗauka.
Dan lokacin da aka zo aikin noma, gaskiya al'amarin an ji sauƙi, sai kuma da aka zo wannan lokacin na cire amfanin gona shine abun yayi kamari da yawa. Da yanzu gaskiya a wannan yankin akwai manoma da yawa wanda yake ba wani ya shuka buhu 4, wani ya shuka buhu 5, wani ya shuka buhu 6 ma, amma gaskiya cire su abun gaskiya ya gagara. Dan yanzu gaskiya dajin sai dai kawai addu'a.
Shi kuwa manomi Badamasi Kaura kiraye ga gwamnati.
Sakamakon wannan abin, babu yadda za a je a yi aikin gona a wuri ɗin nan. Duk wanda aka nemi ya je wurin nan ba zai tafi ba. Wanda yake muna neman agaji a wurin hukuma, jami'an tsaro ma, da domin kayan da ke wurin nan a samu a kwaso su.
Ko a bara ma an samu makamancin wannan lamari kan manoma a jihar, sai dai a wancan lokacin 'yan ta'addan gonakin manoma da suka fi kyau ne suka rinka bi suna cinnawa wuta. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
An gaida Karatu Abdullahi. To, wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai hari wasu ƙauyukan ƙananan hukumomi biyu na jihar Benue, inda suka kashe akalla mutane 30. Rotoni sun ce tsakanin ranakun Ladi zuwa Litinin ne 'yan bindigar suka kai hari wasu ƙauyukan Katsina Ala da Logo. Shaidu sun ce an kwashe garokin mutane 10 Katsina Ala da kuma 20 a Logo. Da yake tabbatar da lamarin, shugaban al'ummar yankin Chief Joseph Anawa ya ce maharan da adadinsu ya haura 300 ba asalin 'yan Najeriya ba ne. To, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin samun ingantacciyar rayuwa, yana mai cewa ba zai huta ba sai 'yan ƙasa sun fara ganin tasirin tattalin arziki. Tinubu ya yi wannan tsokaci ne ta bakin mai magana da yawunsa Sunday Dare, jim kaɗan bayan da hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ta ce tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 3.46 a rubu'i na uku na wannan shekara ta 2024. Gwamnatin Nijar ta buƙaci ƙungiyar tarayyar Turai ta soya jakadanta da ke ƙasar Salvador Pinto da Faranka saboda zargin aikata ba daidai ba da suke masa akan raba tallafin kayan agaji. A ranar Asabar ta gabata ƙungiyar EU ta kira jakadan nata daga Nijar bayan da sojoji da ke mulki suka zarge shi da raba euro miliyan 1.300 ga ƙungiyoyin farar hula don tallafa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa ba tare da ya samu izinin aiwatar da matakin ba. Abdul Nasir Saidu, mamba a ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ke jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci kan wannan al'amari.
Shi wannan jakada ya tabka babban kuskure, saboda batta yiwuwa ko muna matalauciyar ƙasa a wayi gari a ce wai za a kawo gudunmuwa na taimaka talaka Nijar ba tare da an yi ma gwamnati shawara ba. Shi wannan jakada har ya samu waɗansu ƙungiyoyi wanda zai bar ma kuɗin nan waɗanda za su je su taimaka ma talakawa waɗanda suka shiga cikin hali na ambaliyar ruwa. To yau akwai mahaluki cikin bangon duniya wanda ya san adadin mutanen da abin nan ya shafa, wanda ya san mutanen nan a wanne jihohi ne suke? Gwamnati kaɗai shi ya sani. Kenan in akwai wani mai taimako, kana ka riƙe kuɗinka ka zo ka ce ke na samu taimako, ina son taimaka mutanen ku, kakane za mu tsara wannan abu, amma sai dai a ji walas a ce an aikata. To ka gani, wannan hankali ba zai yarda da shi ba cikin wanga yanayi da muke ciki. Dole ne a ɗauki kwakwaran mataki gare shi wanga shi wanda ya aikata, kuma a yi bincike ƙungiyoyin nan da suka aka ya ce sun taimaka, a tabbatar da aikin kuɗin da aka ba su nan a ina suka kai su.
Abdul Nasir Saidu.
Sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sojojin Libya sun kame bakin haure sama da 300 daidai lokacin da suke kan hanyar su ta tsallaka zuwa Turai. Bayanai sun ce cikin mutane da aka tsare har da mata da ƙananan yara, kuma Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar sojoji ta Brigade 444 da ke birnin Tripoli ce ta saki hotunan mutanen da take tsare da su a shafinta da Facebook. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda sojojin suka kewaye mutanen riƙe da manyan makamai, lamarin da ya jefa su cikin rudani. Bayanan da sojojin suka fitar sun ce nan ba da jimawa ba za su miƙa bakin hauren zuwa ga hukumomin da suka dace, sai dai kuma ba su yi cikakken bayani kan lokacin da za su yi wannan aiki ba. Tun bayan kibar da gwamnatin Muammar Gaddafi a 2011, Libya ta zama ƙasar da tafi kowace yawan bakin hauren da suke tsallakawa zuwa Turai, yayin da wasu daga nahiyar Afirka ke ratsa ta duk a ƙoƙarin su na tafiya Turan. Har yanzu dai babu wani cikakken bayani kan halin da bakin hauren ke ciki a tsakiyar Sahara daidai lokacin da ake tsananin sanyi.
To adadin waɗanda suka mutu daga jiragen ruwa ɗauke da bakin haure 'yan ƙasar Somaliya kusa da Madagascar ya ƙaru zuwa 25, kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar. Bakin hauren dai sun shafe kusan wata guda a cikin teku suna fatan isa tsibirin Mayotte na Faransa kafin nutsewarsu bayan da wasu jiragen ruwa guda biyu ɗauke da su suka kife a tekun. Ƙungiyar Tarayyar Turai na shirin baiwa Morocco euro miliyan 200 don taimaka mata sake gina yankunan ƙasar da girgizar ƙasa ta yi barna. Kwamishinan ƙetare na EU Olivier Várhelyi ya sanar da matakin a jiya Litinin. Shugabannin ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki wato G7 sun fara wani taron su jiya Litinin a birnin Rome na Italiya. Taro da zai mayar da hankali kan rikice-rikice da duniya ke fama da su, musamman yaƙin Gabas ta Tsakiya, a wato Gabas ta Tsakiya kenan. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron na birnin Rome, wanda za a shafe kwanaki 2 ana tattaunawa tsakanin shugabannin ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki, kacokan zai mayar da hankali kan rikicin Gabas ta Tsakiya gabanin karkata zuwa rikicin Ukraine. Ƙasashen na G7 za kuma su tattauna kan sammacin kamun Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, a wani yanayi da ministan wajen Italiya Antonio Tajani ke cewa fatan taron shine cimma daidaito ganin an kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman Lebanon. Duk dai a taron na G7, sakataren wajen Amurka Antony Blinken zai kuma yi tattaunawa da takwarorinsa na ƙasashen Birtaniya da Canada da Jamus da Faransa, baya ga Japan da Italiya, a biranen Fiuggi da Anagni, duk dai kan buƙatar Washington a yaƙin na Gabas ta Tsakiya. Wani ɓangare na wannan taro zai ƙunshi wakilcin ƙasashen Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar da Jordan da kuma Qatar, baya ga ƙungiyar ƙasashen Larabawa, waɗanda za su tattauna da takwarorin nasu game da yaƙin na Gabas ta Tsakiya.
An gaida Azima Bashir Aminu. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya sanar da shirin sanya harajin kashi 25 kan kayayyakin Mexico da Canada, da kuma kashi 10 cikin 100 kan kayayyaki da ake shigowa da su ƙasar daga China, da zarar ya sha rantsuwar kama aiki daga ranar 20 ga watan Janairu mai zuwa. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya sha alwashin ɗora wasu manyan abokan cinikayyar Amurka haraji kan duk wasu kayayyaki da ke shiga ƙasar ta Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da umarnin kwashe ma'aikatanta daga babban birnin ƙasar Haiti, Port-au-Prince, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba da 'yan sanda da kuma fararen hula da ke kare kansu da adduna. Wani jirgin sama mai saukar angulu na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin ya kwashe mutane 14 a lokacin da wato a lokaci guda kenan daga babban birnin ƙasar zuwa birnin Cap Haitien da ke arewacin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan rufe babban filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Port-au-Prince, sakamakon yadda jiragen kasuwanci suka fuskanci harbi a lokacin da suke sauka da tashi a farkon wannan wata saboda wannan rikici da ke gudana na 'yan daba a wannan ƙasa. Kamar yadda watakila kuka ji a farkon labaran nan, hukumomin Najeriya sun sanar da cewa tattalin arzikin ƙasar ya samu haɓakar kusan kashi 3.5 a tsakanin watan Yuli zuwa Satumbar wannan shekarar. Hukumar ƙididdigar ta gabatar da rahoton wanda ya ce an samu raguwar marasa kuma ayyukan yi a ƙasa Najeriya. Dangane da wannan alƙaluma ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Kasim Garba Kurfi, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Kasim Garba Kurfi, gashi hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta gabatar da rahoton cewa Tattalin arzikin Najeriya ya samu haɓakan kusan kashi 3.5 a watanni 3 na baya, wato daga watan Yuli zuwa watan Satumba. Ku a matsayinku na masana harkokin tattalin arziki, ko me za ku ce akan wannan alƙaluma?
To, wannan alƙaluma kullum ana faɗin su kuma mutane suna tababa a kansu. Muke kawo tababa saboda mutane suna jin halin da suke ji. Ba mamaki a bamu wannan alƙaluma saboda idan muka diba abubuwa biyu. Na farko, ƙasar nan tana samun arziki ta tono ɗanyen mai. Kuma kowa ya sani yanzu gwamnati ta ce tana tona ganga 1,800,000. Wanda in ka diba a da baya kayan shugaban ƙasa ya sauka sai da a koma ƙasa da ganga 1,300,000 ake. So ƙarin 500,000 ɗin nan da in ka diba dala kasa, to shi kaɗai ya isa a ce tattalin arzikin mu yayi. Kuma kada ka manta yanzu kaka ce, mutane sun fara girbin kayan gona, shi ma ana ganin shigowar shi. To waɗannan abubuwa za su iya sa, amma ana diba tattalin arziki ya haɓaka ba ta wannan fannin kadai ba, ana diba ma'aikata nawa aka ɗauka aiki. To in ka diba wannan fannin za ka ga cewa babu inda muka je.
To dangane da walwala fatsa tsakanin al'umma.
Ai walwala malam babu ita, domin abin da ke kawo walwala ɗinnan shine abin da za ka samu ka biya buƙatar ka yau da kullum. Wallahi ina gaya maka kullum mabarata kake samu, kuma kullum mutane abun da za su ci ya faskare su. A kaka bana a ce ma tiyan masara 1,750. To ai kai ka san ana cikin bala'i saboda mafi yawan mutane ba su da kuɗin da za su sayi masarar nan. To idan baka iya sayan masara ya za kai ka samu walwala? Duk wanda kaga ya samu walwala ya ci ya koshi. Ƙasashen da muke cewa sun ci gaba, ai sun ci gaba ba don suna da kuɗi bane ba, sun ci gaba saboda ba su da yunwa. Abun da za ka ci ka sha a ƙasashen da suka ci gaba baya cikin ma abun da za ka damu da shi. To mu abun da za ka ci ka sha yanzu shine bala'i. To ka gani walwalan nan da ake cewa gaskiya har yanzu da dama.
Yanzu ina mafita kenan lura da halin da talakan Najeriya ke ciki da kuma waɗannan alƙaluma da gwamnati take gabatarwa lokaci zuwa lokaci cewa ana samun ci gaba?
To, duk yadda gwamnati take ganin ci gaba ɗin nan ya kamata a diba su, a je a diba gaskiya al'amari. Yau in ka diba fuskokin mutane za ka ga akwai matsala. In ka diba yaran da ba su zuwa makaranta za ka ga akwai matsala. In ka diba yaran da suke zuwa makaranta yanzu iyayensu ba su iya biyan musu kuɗin jarabawa ko kuɗin matam a ci gaba da karatun nan, akwai matsala. To za ka ga matsalolin suna da yawa. Menene gwamnati ya kamata ta yi? Lallai ne gwamnati ta diba abubuwan da zai ba mutane sauƙi. Abincin nan a sako yadda zai arha. Sun ce za su ba da watanni 6 a shigo da abinci. Har yanzu ba ga abincin nan ba. Domin inda yau tiyan masara za ta dawo ma ₦1,000 ko ƙasa da haka, a ce buhun masara bai wuce 20,000 ba 30,000, to za ka ga walwalar ta samu kuma mutane sun ɗan samu damar sauƙaƙa. To dole ne gaskiya gwamnati ta tabbatar da cewa abincin nan ta ce za a shigo da shi, a shigo da shi don mutane su samu sauƙin al'amuran yau da kullum. In aka samu sauƙin al'amuran abinci, to duk sauran al'amura za su ci gaba.